Biya. Bawan Allah nan aka je asibiti aka auna, ya dai rasu. Nan take muka ce wa mutane bawan Allah nan dai ya rasu. Abu kamar wasa. Sai wani yake cewa, yake tuna mun, ya ce malam, karatunmu na jiya, ashe shekaran jiya a karatunmu cikin Suratu Zumar mun karanta aya Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Wani ya ce malam, jiya ka ce wanda bai mutu ba, wanda Allah ya ga dama yana bacci sai Allah ya ɗauki ran shi, sai ka ce yanzu wani yana iya da ya yi gyangyaɗi nan gurin yana sauraron tafsiri sai Allah ya ɗauke shi. Ashe wai gobe ne za a yi haka. Shine jiyan sai aka yi haka, ya yi haka kamar yana gyangyaɗi sai suka ga ya tafi, shikenan ya rasu. Yau da safen nan aka yi janazar shi. Hankali na bai ƙara tashi ba sai da na fito aka ce malam, ga keken shi nan za a ba ɗan agaji ya kai mai gida. Keken shi ya ɗauko ya taka ya zo, amma yanzu an kai shi daban, keken kuma daban. To wallahi ku yi abin arziki, ba ku sani ba ko ba za ku kai gobe ba. Allah ya samu dace. Bayan Allah na ƙwarai masu taimakon addinin Allah su ne waɗanda allazina in makkannahum fil ard, su ne waɗanda in muka ba su dama a ban ƙasa aqamus sala, sai su zama masu tsayi da sallah, wa atawu zakka, su zama masu ba da zakka, wa amaru bil ma'ruf, su zama masu umarni da kyakkyawa, wa nahaw anil munkar, su zama masu hani daga mummuna. Walillahi aqibatul umur, ƙarshen al'amari dai na Allah ne, ƙarshen komai yana hannun Allah. Suratul Hajji aya ta 40 zuwa ta 41.